Bari mu wuce kenan. Satin da ya wuce mun yada zango inda aka ce la yahillu lakan nisa'u min ba'du. Daga baya mun ji duk wanda aka ce an halasta masa, ba sai mun maimaita ba, kuma da matan da aka haramta, amma a nan ba a faɗa ba, me ya zamo muka ɗauko su. Da ya kamata a ce mun tsaya mun zo la yahillu lakan nisa, to sai mu koma can inda aka ce hurrimat alaikum ummahatukum da muka jero na cikin suratul nisa'i din. To amma sai rigen gaba muka jero ta, ma'ana bayan wa'annan da aka jero mana ƴaƴan kalinka muminai mata mutanen Makka da gefe, da kuma ƴaƴan kalinka da ƴaƴan kalalka da ƴaƴan amminka da ƴaƴan amma da mumina wanda ta ba da kanta, in ka ba da sadakinsu ya halasta maka. Ita kuma mumina wanda ta baka kyautar kanta, ita ma ta halasta gare ka. Sai aka ce amma khalisatan laka min dunil mu'minina, ita mace ta baka kyautar kanta kai kai kaɗai ne ya rasulullahi, banda ba kowa ba ne. Mace in ta zo ta ce ba sai ka ba da sadaki ka yi komai ba, ita kawai ta baka kanta kyauta, aka ce kai kaɗai aka yi a wannan lamunin. Amma duk sauran matan nan ya halasta ga manzon Allah, ya halasta ga al'ummansa, in dai ka ba da sadaki a gefen nan guda wajen kala shida ɗin nan da aka jero mana. To sai ya zama tana cewa ta bakwai iya annabi ne kawai. To da aka zo la yahillu lakan nisa'u min ba'du, ba'du me? Bayan waɗannan nan da aka lissafo, to mata bai halarta ba a addininka a aura ko kai ka aura. Kaga shine aka jera mana uwa da ya da ƴar ɗa da ƴar ƙane shaƙiƙi ko ƙanwa shaƙiƙiya take ko ya shaƙiƙiya ko wa shaƙiƙi, aka jero mana wanda bai halarta ba, da matar da ta shayar da kai da wadda aka shayar da ku tare, da matar ɗanka na tsatsanka, shi ma dan a ware mana batun Zaidu. Aka ce ɗan abna'ukum wa halailu abna'ikum alladhina min aslabikum, ka gani ko wanda suke na tsatsan ku ne aka ware, da kuma raba'ibukum, ka gani ko su ne awwaloli wanda iyayensu kuka auro mata suka tare a gidanku, ka gani ko min nisa'ikum allati dakhaltum bihin, shi ma aka ce sai matar da ta tare mu'amalan miji da mata ta haɗa ita uwarta da shi wanda ya aura, sannan yadda ta haramta. Amma dan ta tare in wani abu ya biyo baya aka rabu to ba matsala. An lura muka kawo misalai cewa amma in ya zama tana cewa a urfi ba za a ɗauki hankalin mutane da wasu maganganu na daban ba, in akwai wani sharace-sharace mutane daman da suke kaka sai aka wuce halas ne. Amma aka ce mana kamar yadda Bahaushe yake cewa ana barin halas dan kunya, wani gun kuma ana cewa ad-daruratu tubihul mahdhurat, ko larurori suna halasta abin da aka haramta har wala kuma wani gefe na daban. To kamar irin wannan, to sai ya ce mana wannan kenan. To yake cewa batun wancan da aka yi la yahillu lakan nisa ko wala an tabaddala bihinna, ko kai canji da su bayan su bai halarta ba, ko kuma kai musaya. To musayan mata ɗin nan a jahiliya suna yi, wanda ake yi wa mabiya mazhabin Ahlul ƙarya cewa in shi a musayan mata suke. To kun ji inda ta samo asali nan, ka gani ko wala an tabaddala bihinna min azwajin, ko kai musayan maza da su, shine sai mai tafsiri ce faqila aidan fi ma'anahu, har wala a cikin ma'anarsa an ce innal araba, su larabawa, kanat ta tabadal, ta kasance a larabawa kafin bayyana musulunci sun kasance suna musayan mata bi azwajihinna da matayensu. Fa yu'ti ahadun zawjatahu rajulan, ɗaya mai matarsa, wani mutumin matarsa, fa ya'khudhu biha zawjatan minhu, sai ya karɓi wata matar. Misali mutum yana da mata da yawa, sai ya zamo in ya ga dama sai ya ce wani da Allah mai masanya da wance kawan wance, ya ce ai ba matsala, ai ya yarda. Kuma muruwa ce su a lokacin su, an lura. Amma gidan su manzon Allah ba sa haka. Duk wani irin kwacarar da aka yi babu a gidan a zuriyar su manzon Allah ba a irin wannan abu. Su daman can sun taso banuna libanatina, banatina libanuna, haka suke yi. Ta lura bannan ta nema a yi musayi. To irin wannan kenan. To aka ce mana an haramta maka wasu mata daga wa'annan, ballantana kuma ma a ce za a yi musaya. Ka gani ko? Fanuhiya an zalika, aka hana Laraba haka. Wakila fi qawlihi walau a'jabaka husnuhunna, ya'ani in a'jabaka husnu ma hurrima alayka, ko da kyakkyawan halin ko tsarkin ko asalin wacce aka ce an haramta ɗin nan a gare ka. Ka gani ko?
To yake ce mana min jumlatihinna, daga jumlan su wa'ancan da aka tsallako. Walam yahlil laka wa huwa marwiyun an Abi Abdullah alaihi salam. Wannan batun ya an rawaito shi daga Abi Abdullah Imam Ja'far Sadiq, ya ce illa ma malakat yaminuka, sai wa'anda daman ka ta mallaka, min al kitabiyati, na daga abin da ya shafi wanda suke ba musulmi ba, kaman kitabiyat wanda suke da suna bin wani addini wanda aka saukar da littafi, kamar a ce ya Kiristoci da Yahudawa, ai ga suna da littafi kafin Qur'ani ko? Yanzu Qur'ani ya zo ya yi nuska ne. To kaman wasu suna sako har da su a cikin min ba'adu ɗin nan, an lura? To shine sai yake ce mana fa halalahu amma an yatasara hunna, an lura? Amma su ya zama tana cewa an halasta a ribato su a wajen yaƙi. An Mujahid wa Sa'id bin Jubair, daga Mujahid da Sa'id bin Jubair, wakila suka ce ma'anahu la yahillu laka nisa'u min ba'di nisa'ika allati abin nan khayyartahunna. Ba yanzu ba wata mata ta halarta maka in banda matan kan nan da ka zaɓa. An lura? Wanda ya zaɓa, an ba shi zaɓi, in ma sun zo sun masa kyauta to yana da dama. Aka ce mana turji man tasha'u minhunna wa tu'wi ilayka, ka dakatar ka mai da wanda ba kaga ba ta yi ma ba, ka ɗauki wanda ta yi maka. To shine ma'ana in bayan wanda ka zaɓa da wanda ka biya sadakin su, iya wannan adadi da aka yi, aka ce mana to an a yanzu daga yanzu bai halarta ƙara auren wata mata ba. Aka ce fakhtarana Allah wa rasulahu, wanda fakhtarna Allah wa rasulahu, wanda suka zaɓi Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Wa hunna tis'a, aka ce mana su ne matansa tara. An lura? Yanzu mu ai kaga duk ɓangarorin da aka faɗa na mata ko, in mutum ya kai mace huɗu, idan sabon shiga musulunci ne ko, kamar in tare an masa ɗaurin aure, ce eh lalle ne ka ji daɗin shiga musuluncin nan, yanzu haka yi mata huɗu, ya ce ai za ta ƙara ma, ya ce a lahi lalakan nan. An lura? Kamar haka je yana ba da labari, an ce lokacin Buhariya ne ma da ta yi Buhariya, ko wani shi ma iba ne musulunta ya yi mata uku. Da Buhariya ta yi Buhariya ta yi, zai tattara sai ce ɗaya ta lage. Ya ce wuya ta wuya, ɗaya ta lage. An lura? Ga ba daɗi kenan ko? To kamar irin wannan. To idan wanda bai san musulunci ba ya zo ya shiga musulunci ya ga ana ta aure, in ya kai gejin huɗu, ana nan ana nan sai aka ji kishin kishin ɗin ya fara neman wata, ya ce ai kai yanzu kuma ka rufe ƙofa. An lura? Ya haramta ka ƙara wata mata. Wala an tabaddala bihinna, ko kai masaya, amma wancan kaga lokacin jahiliya ne ko? To wala an tabaddala bihinna ɗin nan bayan musaya har wala yau akwai wanda masu ganin zara ɗin nan aka ce suna yi ko? Mutum ya auri mace da ta yan shekaru kawai sai a kama rigima da ita, ya ta mata sharurruka, ya ta abubuwa kala kala, dole sai an rabu ya auri wata daban. An lura? To shine abin da wala an tabaddala bihinna shi ma gane ba yadda da canji ba har wala yau. In an kwana biyu, tunda ai ba mota ba ne ko ba dokin hawa ba ne ko jakuna da zaka ce bar ka sayar ka canza, ko shanun noma, a'a su ba a masa haka nan. Ka gani ko? Sai in dolan dole ce ta kama, to kuma wannan wani larura ne daga Allah. Wa kana Allahu ala kulli shay'in raqiba, aka ce mana Allah ya kasance raqiban. Ba muna da raqibu da atidu ba? To shi ma Allah raqibu ne, atidu ne, mai bibiya komai ne, ma'ana ya san komai, yana kowane abubuwan kwakwafi, aya aliman hafiza, ya san komai kuma ya kiyaye da shi. Daga Hassan da Qatada su kuma suka ce an ce ayi wallazina amanu, to ita ce ayar da muka tashi yau, la tadkhulu buyutan nabi illa an yu'zana lakum ila ta'amin ghayra nadirina inahu. Aka ce nahahum subhanahu wata'ala, Allah tsarkaken sarki maɗaukaki ya hana muminai dukulu darin nabi, shiga gidan manzon Allah, dan mai sallallahu alaihi wasallama, bi gairi izini, ba tare da izini ba. To da ana shiga kenan ba da izini ba, wannan haka yake. In mutum ya je karkara, an lura, ai za ka ga gida yana zama free gate. Wani lokacin ma mutum sai ya zo tsakiyar gidan mutum sai ya kira sunan ko amaryarsa ko uwar gidan, wancan ina mai gidan, kila ma aje yana buɗe tukwane a tsakar gidan, yau ba ku yi ɗumame da wuri ba. To wannan jahiliya ne, haramun ne. To Larabawa sun ba sun yi irin waɗannan abubuwan, kuma har da manzo Allah ya fara kira, musamman inda suke ganin shi abokinsu ne. Ka san mafi yawa aboki wani lokacin ma fa wani abokin in je in ka je ƙauyuka wani har ɗaki, ka lura, har ɗaki ba kowa, ya shiga ɗakin ya ce ashe duk ba sa nama.
To yanzu na nan ba a dace haka. To amma abin da ake a ƙauyuka za ka ga da yake tunda karantarwar ta addini, in kuma da karantarwar ma aikatawar yana wahala. Akwai wasu mutane da suke birge ni wanda ake ce musu ko Masarawa ko ake ce musu Digawa ko dai wani abu makamancin haka. Suna da wani ƙa'idoji na tsaron mata, duk da dai an wuce gona da iri ɗin can, amma dai gara wuce gona da iri a ɗa'a da a wuce gona da iri a saɓo. An lura da mutum ya wuce gona da iri a saɓan Allah, gara ya wuce gona da iri a ɗa'a, alabashi a masa ɗan gyara. Wa ƙarna fi biyu tukunna ɗin da aka ce wala tabarrajna tabarrujal jahiliyatul ula. Su can in mace ta shiga ɗaki gidan mijinta, ita da fita sai dai mutuwa. In sun mutum ma kuma akasariya, amma dai haka ake faɗa, kuma alama tana gwada kamar hakan ne, ba dai tabbatar an ce a cikin gida ma ake binne mutum. An lura, mutum ya dai abin ne shi ko a ɗakinsa ko wani makamancin haka, ana faɗin irin. To suna da tsari over. To amma kuma ya wuce ka'idar da manzo Allah da a'imma suka ce a rinƙa yi. Irin mace in ta shiga gida ɗin nan, ma'ana wala tabarrajna tabarrujal jahiliyatul ula tana nufin kar a fita ba hijabi. An lura, in an tashi fita, in ka je ƙauyuka yanzu mace in ta fahimci harka, za ka ce in an tashi fita za a rinƙa sa hijabi. To kamar haka ne, wala tabarrajna tabarrujal jahiliyatul ula shine kulle din, ai hijabi shi a kulle, matan kulle kenan. Amma duk wanda ba ta sa hijabi, to daɗa yanzu ta zama mata ta ballagaza, shine tabarrujal jahiliyatul ula. To irin wannan an yi lokacin manzon Allah ma bayyanar sa ba da daɗewa ba, sai Allah ya ce kai kai kai, a ba haka za a yi ba. Sai aka saukar da wannan aya. Kuma za mu ga tarihin harka in ana yi ko in ana kawo batun su, sai farkon fara kira lokacin suna family house ɗin nan. Ai kaga da sai lokacin da ya aure iya wajensa kewaye shi da zana. In ka ga malama Zina ba hijabi, to a cikin zanen nan take. In za ta fito tsarki gida sai ta sa hijabi. Ka gani? To haka nan mutanen ƙauyuka, wanda ya fahimci harka shi ma irin babban gida da ake ɗin nan, to sai mutum ya haka. In dai almajirin malam Zakzaki ne kai ma sai ka sa zana ka kewaye wajenka. Matarka in tana wajenka, to kaman gidanka ne, kila ma kai tafaniya ka rinƙa kariya. Ko da irin wannan wawayen sun to za a ji taɓa tufaniya, tun da ba sallama za ba gagara. Iliyasu kana nan? An lura, ita kuma ta ruga ɗaki da gudu, wo bai ta sa hijabi. An lura, sai ta fito. To kaga wannan kenan. Sai ya zama in za ta zo tsakar gida ta sa hijabi, kila a tai mata surutu, ke ba kiya jin zafin wannan abun ko wannan hiya ta kuma ka haka za a wannan wai ai wai ita wai hiya ne da ka sirfe inda za ka zo ka ga matan mutane sababbin aure yan mata in suna daka ko casa ko sirfe ka gansu kamar kannuka. Ka gani go maman nan bai da bambanci da a waje yake. To wannan duk maguzanci ne. To irin waɗannan abubuwan shine sai ya zama a batun shiga gidan manzon Allah aka ce an haramta masa shiga gidan annabi sai ya yi izini. A gaba za mu tadda, ko da ke ina gaba a wannan sura ba ne, sai mun je suratul Nuri za mu ga inda aka ba da dama in za ku shiga gida ku yi sallama. An lura? To wannan kenan. To aka ce sai in ya muku izini ku shigo biddukul da shiga, yani illa an yad'ukum ila ta'amin, sai in ya kira ku ga abin da aka saba a zo a ci abinci. Gidan manzon Allah gidan ciyarwa ne, kamar haka kuma da suka taso iyaye da kakanni da su haka suke ba. Kamar a lokacin su sai Sayyidi Abi Talib a huɗu ban neman auren sai da Khadija ya kawo cewa mu ne masu shayarwa da ciyarwa. A lokacin aikin hajji zamanin su ba sai mutum ya zo da abinci ba, duk gidan su manzon Allah suke ci da kowa. To haka nan kuma markaz ɗin manzon Allah ta zamo kowa ya zo ya ci abinci. To kuma daman alhamdulillah gidan da sai da Khadija ta banka da ƙaton gida ne, bai da markaz, sai kawai Allah ya sa ta gina kan mai markaz ɗin ya zo. Kuma ya zo ta aure shi ta ce to nan za mu tare naka ne dama. An lura? To ana zuwa cin abinci kaga. To sai ya zamo ba bayan ta ma bayan yayi wasu ma tekun da daman gaske sai ake zuwa a shiga dan ita lokacin ta duk ba a irin waɗannan abubuwan da ake lissafawa ba. An lura? To ila ta'amin fadkhulu ghayra nadirina inahu, ku shiga, amma kuma shi ma ghayra nadirina ba zuwa za a rinka jira kan a gama ba. An lura? Ku jira sai an ce ku zo an gama an jajjera gashi nan. An lura? To shine gairu nazirina inahu, ba za ku je kuna jiran nunar abincin ba, shine inahu. Inahu ay nadjihi, nadji ta'am, ba za ku jira sai abincin ya dahu ba. In ba a gama ba to dama in ma dai ba a ce a shigo ba to kada kowa ya shiga. Kamar markaz yanzu a ce in dai ba an ce yan uwa ku shigo daga ciki to ka kowa ya shiga. An lura? Ba a buƙatar. To shikenan aka ce mana ai gairi muntazirina idraki ta'am, Ba za ku jira shi abincin ya kawo ba, ma'ana ya nuna. Fa yatulu maqamukum fi manzilihi, saboda zaman ku kai yayi tsawo a cikin gidan manzon Allah. Wal ma'ana la tadkhulu bi ghairi idnihi, kar ku shiga ba tare da izini ba. Wa qabla nadji ta'am, kar ku shiga har kafin nunar abincin. Intizarun nadji, kuna jiran abincin ya dahu. Fa yatulu abin nan, fa yatulu lubusukum wa maqamukum, zaman ku da jinkiri a cikin gidan ya tsawaita. Ma'ana ba a so dai a zo a takura manzon Allah. Lokacin mutane daban, a ranar ta'alim ce sai a zo a yi ta'alim a tafi. In lokacin addu'a ne a zo a yi addu'a a tafi, amma kar a mai da markas gurin taruwa ana fira, domin firar za ta takurawa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. An lura lokacin ba rediyo balle a ta jin waƙoƙi. An lura yawwa a gabza wata waƙa a sa MP, kuma su sai ko su shek suna sama, ba ku san me suke ba, suna karatuttuka ko ana addu'o'i ko wani abun, ko kuma lokacin ma na ƙailula ne ka zo ka gabza MP a markas za su jiyo. To akwai iskalin irin wannan. Wannan duk ba mu yanzu practical muna ganin sa tattare da mu, ko da an faɗa cewa ka zo a tare sai ce kamar yaya za a yi gidan annabi, to irin da yanda ga markas haka yake. An lura? To shine walakin idza du'itum, amma idan aka kirawo ku shine du'itum mabalin lil majhuli, fadkhulu, to duk a shigo, ko a shigo. Fa idza da'imtum, idan aka dan taba aka sa a bakin salati, fantashuru, to duk a fita ta sakwata a wace, ko shine fantashuru, a fita. Ai fa idza akaltum at'ama, in kuka gama cin abinci, fatafarraqu, to ko ya gane gidan babarsa, wa akhruju, ku fito, wala musta'nisina li hadisin, ka kuma a ce za a yi zaman fira ana labarai. Wani ka karanta almizan da wannan satin? Ai ni wallahi na ga an yi wani postin, ka samu wani clip, zo ka tura mai a zauna. Eh to da daga nan a cikin markaz da an gama kawai kan mako zargi nan Allah ne ma haris din da kansa. Ka san a lokacin inda Imam Ali ne ya ce duk a rinka fita, sai zaga da ya dinga takura mutane, kuma shi duk an fita ya koma. An lura? Ka san Harisa suna duti ko? To in Harisa ne suka ce a fita, kaga nan ne za a zargi. Amma yanzu in Haris ya ce jama'a tunda an kammala komai an sallami yan uwa, ko kila wani gaji ya ce koran mu kuke kenan. A ba kora an kora ce Allah ne gata. An lura? In kora ce duk Allah ne ya kora, ba ka ba ne ba. Kowa ya koma gidansu dada. In ce aka yi ana neman jama'a to duk a zo. Amma yanzu tunda an kammala komai, ku ba iya yanda mas'uliyar kula da abin da ya shafi ita markas din su tsaya a nan su kaɗai. An lura? To shine aka ce wala musta'nisina li hadisin, kar ku yi zaman taɗi, zaman fira. Ai wala tadkhulu fa taqa'udu, kar ku shiga kuma ku yi zaman ku, ku rashe ba'da akali, bayan an gama cin abinci. Ka gani ko? Mutahaddithina, yuhdithu ba'dukum ba'dan, kuna fira, ɓangare yana ba ɓangare labari, ba dai markaz ba, ka a yadda da wannan. Ka gani ko? Ina saboda mene? Li unasa, dan ɗayan ku ya ebe kewa da ɗaya. Summa bayyana ma'ana fi zalika, sai aka fito da ma'ana. Me yasa aka yi haka? Aka ce inna zalikum kana yu'dhin nabiyya, hakan yana cutar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yana so ya sarara, yana so ya ibada, yana so ya kaɗaitar Ubangiji, fira kuma ta yawa, hauragiya ta yawa a cikin gida. Saboda haka a fita. Mu ma haka ne, hayaniya a markaz tana cutar da malaman ma an gama komai. Na san akwai wani bawan Allah mun taɓa abin ganin da shi, ba kuma shi ne, amma yana koyarwa a Fodiya lokacin. To sai zaman tana cewa farkon dawowa sai Shaktur ne Kano, can ana Bacirawa, sai ce zai je wajen Shak, sai ake ba shi labarin ai lokaci kaza ne in ka je za ka same shi. Sai yake cewa to me amfanin sa in bai fito an gan shi ba? An lura? Me yasa da malam Zakzakin ya kashi ba dai ya fito kawai ya zauna a ta karatu, ya zauna kawai, wai ya zo ya zauna irin a ƙofar gida, kowa ya zo sai ka ga dama ka zo ka same shi. An lura? Ya ce to wannan ba addinin Annabi Muhammad kenan za a yi ba. Indai addinin Annabi Muhammad da ake, je ka duba Qur'ani, ai an tsara yanayin lokacin iyali daban, lokacin bautar Allah daban, lokacin mutanen waje daban, kuma kowa da tsari. To wannan shine lokacin in kana son ganin sa sai ka je ka gan shi, ba kuma shiyal ne. To da yake su kuma ka sun yi kama da shaidanu, in suna son fantsama fitina cikin yan uwa, ai so suke ɗaiɗaikun yan uwa ma su je yi wallahi, wani shi sai ya shige gida kaza kaza, ba za ka je ka gan shi ba. Yan karatuttukan na ai karatun ma akwai lokaci ko? Yau in kana son karatun sai ka zo lokacin karatu, amma ba ko da yaushe za ka zo ka ce wai ai ma sallama da malaman mu Ga annaba an hana. Eh, an kira ku. An lura? To shi nan. Wa hakan in kuna yi yana cutar da manzon Allah, fa yastahi minkum. Shi kuma annabi Muhammad yana da kunya. Yana jin kunya ya ce a tashi a tafi. An lura? To sai aka ce mana yastahi minkum ay tulu maqamukum fi manzilin nabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yu'dhihi, yana cutar da shi. Ka gani ko in ake cewa yadiqu lidiqi manzilihi, saboda a lokacin a gidan ya an kuntata, in kuwa zauna a gidan kun kuntata wa gidan. Ka gani ko ga iyalinsa ga wasu sun zo, kuma ba part part ba ne ba a daidai lokacin da ake wannan magana. Ka san an bar babban gida ai ko na abin da ya shafi nan Makka, an ma baje shi an yi watan dasa. Yanzu wannan magana da ake kaga ana batu ne abin da ya shafi Madinawa. To shine sai aka ce mana abin nan fayam na uhu alhaya'a, kunya tana hana shi an yi amurkum bil kurje ce a fita minal manzili da gida. Wallahu la yastahi min alhaq. A ce amma shi Allah ba ruwansa, baya jin kunya akan faɗar gaskiya. Jama'a ku ji fa, ina kwamandan Harisa gidan Muhammadu Rasulullah, manzo Allah shine kwamandan gaba ɗaya, shine yake ba da umarni a fita, saboda ya san in an ci Harisa su magana za a yi masa rashin kunya. To yanzu in ka tashi rashin kunya ka san wa kake. Kuma yanzu nan za mu ɗauki darasi. Idan aka gama wani abu a gidan malaman mu, in wani ya zo ya ce ma fita, to in baka san wannan aya ba sai ka tuna yanzu shi wannan wakilin Allah ne a wajenka. Shi wannan harisin da yake ce maka fita wakilin Allah ne. Haka Allah ya ce a nan a gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To kuma in dai addinin Muhammadu Rasulullah muke, wannan sunnar ita ce za mu bi hanya kenan ƙwaya ɗaya. To sai aka ce to shi harisi ma bai kunya. Inna Allah la yazahi yayi ko yawwa. To shikenan in ka ce ko har zanan ko kunya ba kwaji ga manyan mutane, ya ce inna Allah la tahi anil haq, Allah baya jin kunya faɗin gaskiya, ita muke wakilta. A tashi a fita, iyalin su malam su huta. An lura? Yawwa. To shine min al haq ay la yatruku imanatul haq, kunya ba ta hana Allah madaukakin sarki ya bayyana gaskiya. Fa ya amurukum bi ta'zimi rasulihi, saboda ya umarce ku wajen baiwa annabi haƙƙinsa, ku girmama manzon Allah. Girmama manzon Allah ne a fita a gidan. Wa tarku dukulu baitihi min ghairi idnihi, da batun ka a shigar masa gida sai in an nemi izininsa ya ba da izinihi. Wal imtina amma yu'addi ila azahu, an yi hani ne akan abin da zai jawo a cuci manzon Allah, wa karahiyatihi, da kuma manzon Allah bai so yaƙi ko an karanta. Qalar Aisha, me ya haka aka ce wata Aisha ta ce amin nan ya tabbata qala anna Allah subhanahu wa ta'ala lam yahtamilhum faqala, ya ce Allah madaukakin sarki manzon Allah yakan iya ɗaukar nauye nauye, kuma Allah madaukakin sarki in ya ga manzon Allah yana kawo da kai akan abu, shi kuma Allah sai ya ɗauki mataki. Aka ce fa idza da'imtum fantashiru, in kun ci ku fita. Wa qala ba'd ulama wa hadha adabun, wannan ladabi ne addaba Allahu bihi at-taqala, Allah madaukakin sarki ya ladabtar da tuqala su wa'annan masu zuwa din ko uqala. Wa idza sa'altumuhunna mata'an, ko mun yi nan? To shikenan, kamar mu zo wajen ba ko? To ai a karatun iya inda muka tsaya bai tsaya ba, na ɗauko abin da ya shafi nan. To shikenan, suna kawo wasu misalai. Akwai wani hadisi da sai da Aisha ta kawo cewa asalin abin wata rana suna cin abinci, in suna cin abinci tare da annabi suke ci ko, to sai aka ce wata rana sun zo suna cin abinci. Kai wannan ruwaya ma bari ba zan faɗe ta ba, wata rana in ta kama aji ta na fasa faɗa, a yi haƙuri. Yawwa, na fasa faɗa ta, bari in batta. Ilimi ne dai, amma na san duk ma'abota karatu sun san me na ɗauko zan faɗa, kuma za su je su bincika su gani me sababiyan wannan an kawo batun cewa kaza da kaza da kaza da kaza. To saboda haka wannan kenan. To aka ce mana bi an yaqulu lakum ukhruju wallahu la yastahi min al-haqqi wa huwa i'lamukum bi hadha al-hukmi, sanar da ku dai wannan hukunci, ai ijabi khurujikum, wajen batun cewa a fita ɗin nan ba da tsami bayan an ci abinci, wa idza sa'altumuhunna, ko matan annabi kenan, ai nisa. Nan za mu tashi kenan. To daɗa shi kenan, bari mu yada zango a nan gurin sai Allah ya kai mu abin da ya shafi a ba mu kai ƙarshe ba. Wai za sa'altumuhunna ko? Oh, haba, ko da na ji yana kamar aya ce mai zaman kanta. To ashe da saura. Aka ce mana In za ku tambayi matan annabi abu, yanzu kaga an hana shiga gida kai tsaye ko sai da izini. To na cikin gidan ma idan wani abu ya kama, yanzu kamar misali, bari in ƙara mana misali da markas. Ai a markas in za a yi magana da mutanen cikin gida, masu aikin sun san yadda ake ko? In abu ne za a ajiye, in kaya sai kawo, za su buga, in sun fito da shi sun mayar da ƙofa sun rufe, ya zuba da gwangwan gwangwan, mai aikin ya san mai ake nufi, magana ake da shi, shi kuma sai ya je. In ya ɗauko sai ya damo, sai ya zamo ya fito. In na buƙatu ne, in takarda ce, rubutu ne, saƙo ne za a yi, sai ya karɓo sai ya fito. In shi ma ya siyo abin da ya so, in ya je ya ajiye a gun, zai buga musu ne gwangwan gwangwan, sai ya juyo ya taho. An lura? To sai ya zamo su ma sun zo sun ɗauka. To shine wannan aya ita ma take magana. Duk lokacin da za ku tambaye, za su altumu hunna mata'an. In za ku tambaye su mata'an, mata'an kamar abin da ya shafi kayan aikin gida, ko a ba mu tsintsiya, ko roba, ko bokiti, ko wani abu a cikin gidan su. In abinci ne za a karɓo a gidan annabin ko na makamancin ciki, mata'an ne kayan abin da ya shafi a rayuwa. An lura? Sai aka ce mana ku tambaye su shi ta ɓangaren abin da ya shafi ta bayan hijabi. A gani ko? Ai hijabi khuruju amma idan sa'altumuna mata ai nisa annabi, mata'an shine ya ce haja, abin buƙatu ko me. Fas'aluhunna almata, ku tambaye su wannan abin buƙatan naku min wara'i hijabi, ba gar da gar za ku shiga har cikin gida ba, kwalkwal, kila har ƙofar ɗaki a ce malama salamu alaikum, bokiti muke so, ina tsintsiyan nan ma take? To ka gida ya zama ba gida ba kenan. Ko gida zai zama kamar tasha. To aka ce a'a. To shi mai gidan manzo Allah aka ce in kun zo ku tsaya daga ƙofa ku tambaye su, kuma ajiye muku za su, ku zo ku ɗauka, ba gar da gar ba. Kaga wannan karantarwa ne dangane da abin da ya shafi kowa a al'umma annabi. Dama an ce laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana ko? To shine sai aka ce mana fasaluhunna almata din min wara'i hijab, ta bayan hijabi. Kaji ko? Na farko su zamo da hijabi a jikinsu idan mata kama gab da gab ne. In ko tunda ma wannan cikin gida ne, ma'ana ba ma sai kun gansu ba. Ka gani ko? Shine aka ce ya hajibu nazarukum ila wujuhinna, abinda zai hana ku ga fuskar su. Wujuhunna shi ma ai kaga ana kiran fuskar nan ko haka. To amma mun koma inda aka ce fa walli waje haka shaɗar masjidil harami, in mutum zai sallah ko fa wallu wujuhakum shaɗarahu, ku juya fuskokin ku ya zuwa abin da ya shafi shaɗar masjidil haram. Yanzu in na tsaya na kalli yamma, in dai ne haka fuskata ta kalli gabas, sallah ta yi? To a nan me wujuhu din? Ka mai da hankalinka ko ka juya kawai ka fuskanci abin da ya shafi gabas. An yi amfani da fuska amma a matsayin kai kanka, shaksiyarka. To wannan su ma ba sai kun ga shakas ɗinsu ba. An lura? Kuma wajen ɗabbaka wannan aya mun gani a tarihin Sayyida Zainab, nan mun karanta a cikin hamsin darasan akan kishi ko, cewa Imam Ali wani makoci ne nasa na kusa, kamar nan gidan, nan makarantar da nan gidan ko wannan gidan. Aka ce mana yake cewa tunda yake shi bai san Zainab ba, zai gano wata mata tana tafiya ba ya ce wannan Zainab ce, ko ta baya ko ta gaba. An lura? Ko ya ga fuska ya ce wannan Zainab ce, ko ya ji murya ya ce wannan muryar ta Zainab ce, yar Imam Ali, sai da Zahra. Bai taɓa ganin ta ba, bai taɓa jin sautin ta ba. Dan me? Saboda wannan fasaluhunna min wara'il hijab ɗin nan. Da kalmar Sayyida Zahra da aka ce mata me alheri ga mace, aka ce mata, aka ce kar su ga maza, kan maza su gansu. Kaga duk ƙarƙashin wannan ayan ne. Sai aka ce bayan wafatun manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, tunda ba da daɗewa ba mahaifiyarta mata ta fita batta, to sai zaman tana cewa in za ta je ziyarar kabarin manzon Allah, Imam Hassan a dama, Imam Husaini a hagu, Imam Ali a baya, su tafi za su raka ta ziyarar kabarin manzon Allah. Sai ya zaman tana cewa in an kusa zuwa sai Imam Ali ya wuce can gaba, ya riga su shiga cikin kabarin manzon Allah, fitilun da aka kunna duk sai ya kashe su. Sai da Zainab ta shiga, in ta gama ziyara in ta fito, sannan Imam Ali sai ya koma ya kunkunna fitilan, sannan sai a dawo. Sai Imam Hassan ya tambaye shi, ya baba, idan ƴan uwanmu za ta zo ziyarar kakanmu kullum sai ka yi irin wannan? Sai ya ce ba na so wani ya ga shakas na ƴar uwarku. An lura? Ku duba irin kishin da yake. To ka auna kuma da abin da aka yi mata bayan waƙiyar Karbala, tsakiyar mazaje ba kowa, ba Ali, ba Hassan, ba Husaini.
An lura? To wannan kenan, bari in bar mu nan kar ta yi nisa karatun mu ya canza. To shikenan. To shike ce fasaluhunna almata'a min wara'i hijab. Ka gani ko? Wannan shi yafi akan ku ga fuskokin su wa aidiyahunna, balantane hannuwa. An lura? Wa qad kanat nisa aljahiliya, matan jahiliya ta kasance tahjibu gairu wajhiha, suna rufe abin da ba fuska ba, waye da hannaye. Falamma nazala aya ayatul hijab, da ayar hijabi ta sauka, hajabatul muslimati wujuhuhunna, matan musulmi sai suka rufe gaba ɗayansu. Nan wujuhuhunna nan da muke magana akai, kamar yanzu ai muna da arna na kan dutse ko? Kuma yanzu ma za ka ga akwai wasu mutane da ake nunowa wanda ana tambayar su "What is your name?" Ko ya ce ɗan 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 ɗin nan, ko za ga a kilma ana ɗoro wasu mutane da ake fira da su masu wani irin kaya a jikinsu, ko wani ya ce bagar badat ko menene, wasu sunaye za ka ji iri irin sabon zaman dajin nan. Ai za ka ga wasu iya ganye ne, wani kuma abin da suka ɗan sa a nan ɗin da gaban su nan ƙirji da sauransu duk babu rufi. An lura? To shine abin da ake nufi gairu wujuhunna, suna sa ganye ne kawai su rufe gaba da abin da ya shafi baya da hannaye da fuska da ƙirji duk a waje. Kuma ko a Najeriya nan ma akwai. Na san lokacin da na fara zuwa yankin Zuru, akwai wani guri da muka zo wasu suna taron mota haka, sai na ga wata mata a bakin titi. Muna tare da su Malam Sani Zuru da sauran a mota. Sai suka ji na ce inna lillahi wa inna ilaihi, wannan ina ƴan uwarta, ina ƴan uwanta, su kama ta su je su ɗaure ta mana. Wata ce na ganta daga ita sai gajeren wando, kuma babba ce, babba sosai, iya budurwa. To gaban kuma ƙirjin ta ba komai, ba dan kwali ba komai, haka take sabal yadda ka san akuya. To sai suka ji na ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, wannan ina ƴan uwanta, a kama ta aje a daure ta. Mai suka ce menene? Na ce wannan matar. Sai suka ce dubi can, wani wata ɗorawa, wata kasuwa ce da suke kawo ka. Na gansu ga sanar riɗi riɗi duk haka suke, ba kamai a jikinsu, iya nan ne. Na ce haka aka ce ai ba musulmi ba ne. Na shuru na ce ta lalle muna da aiki. Na ce wannan duk sai mun sa musu hijabi. An lura ga su da riɗi riɗi da haka na suke. Na ce to lalle aiki ya ga yan uwa mun sake. Yanzu wannan duk sai hijabi ya zo nan. Har nake cewa wannan yanzu aka kawo tirela ɗaya ta Dangote da yadi, ai ina ga ba zai lulluɓe matan nan ba, ai ta raba musu. Can sai ga an tsoho a tattakure har da babban riga yana tafiya tuku tuku. Nace kaga wani kuma aka ce to ai su suke sa matan su zauna ga wai duk matar da aka tana rufe jikinta to munafuka ce. Jama'a guji wata irin idea ta banza ta shedanin mutane. Wani duk budurwar da ga tana rufe, in dai yarinya ta kai shekara 8, to ita da riga kuma shikenan dada sun yi sallama. Yankin Zuru mutum ya je ya gani, ban sani ba yanzu ko an daina yan shekaru, amma dai lalle suna nan haka matan su suke. To kaga kamar irin wannan su ma matan Laraba an yi ko da bai kai haka ba, amma dai su ma irin wannan tabarrujin haka ake yi. To sai aka ce da matan musulmi su yanzu su sa hijabi. Ka gani ko aka ce mana domin haka din shine yafi. Hajabatul muslimatu wujuhun, to matan musulmi sai suka rufe shaksiyar su kenan, kama ya dulla ala zalika qissatul ifik, kamar yadda kissar ifik take kawo yake nuni akan haka in mun je maji. An lura? Wa gairiha da waninta. Zalikum ai wannan hukuncin ai as-su'al min wara'il hijab, ku tambayi mata ba tare da kuna ganin su ba, ma'ana akwai hijab tsakanin mata da maza, musamman matan annabi. Aka ce a tsaharu liqulubikum, wannan shi zai fi ka ba da kariya ga zukatanku wa qulubihin da kuma zukatan su kansu matan. An lura? Ba a face to face ba. A gane ko? Min khawatirir raiba, saboda khawatir ɗarsuwar raiba, ɓanna, awa waswasatu shaitan da waswasi na shaitani. Ka gani ko? Wa ma kana lakum an tu'dhu rasulillah, ma za'ida ce, ai kana din can za'ida ce. Wa ma lakum an tu'dhu rasulillah, me ya same ku za ku rinka cutar da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama? A gani ko? Haramun ne ku cutar da manzon Allah. Me ya same ku za ku cutar da manzon Allah? Me ya cutar da manzon Allah? A je a yi man magana da matarsa kai tsaye ba tare da an ta bayan hijabi. Kamar yanzu misali tsarin da ake a marakis na kowane gari na yan uwa, za ka ga masu ma shiga gidan daban, Kuma in har a cikin Harisa da za a ba su wakilcin shiga gida, da wanda yake da alaƙa da matar gidan ma shi ake sawa. An lura, ka san mataki mataki ne. Idan ba kowa a ɗan danginsu, ba wani wanda ya fahimci harka, balle ya zo aikin haris, to sai ya zamo dole an samar da wani haris, amma sai a rinƙa bin wannan ƙa'ida. In kuma akwai ɗan uwan matan malamin ku a cikin harisawa, ƙananta ko yayanta, to sai ya zamo kaga daman shi wannan bai da haramcin ko da shiga gidan ne ma da sauransu. Amma shi kansa in ya je wannan ayar zai ɗabbaƙa, tunda ba a kutsawa cikin gida haka kawai kai tsaye. To wannan kenan a alal aƙalla aka ce to yin hakan zai cutar da manzon Allah, ma'ana ƙin bin wannan ƙa'ida. Kuma aka ce mana bai kamata a ce an cutar da manzon Allah ba, me ake bi ayi nau'in, ta kowace hanya, min anwa'il adha, ta hanyoyin cutarwa ko aziyya. Wala an tankihu, ballantana kuma ku ce za ku auri matansa. Wannan wala an tankihu a tafiya ce, amma ta tafadili ce. Bi ma'ana wannan abubuwan duk da aka faɗa na baya bai halalta ba, ko ku je ku yi magana da matansu face to face, ko ku shiga musu gida ba sallama. Wala an tankihu hunna, ko wala an tankihu azwajahu, balantana kuma ku ce za ku auri matansa min ba'dihi, bayan ya bar duniya, ay ba'da wafatihi, bayan wafatinsa, aw talaqihi lahunna, ko kuma in ya sake su. Kun lura da wannan magana jama'a? Aw talaqihi lahunna, sakin su da su in ya sake su. To a nan ita ma magana ba za mu kawo ta ba, kila ba za ta yi wasu daɗi ba, amma wasu mutane da suke kuskus a gefe cewa kowa ya lissafa a matan annabi wacce zai aura in baya nan. Haka kawai sai a zo a ce mana wai wannan ai son kai ne, shi ya fi kowa, a ce in ya bar duniya ba za a aure shi. Wallahi yana mutuwa zai zo ya nemi wanci, ba zan faɗi sunan ba, sunan ma wani kuma ce shi kuma wance yake so. Duk suka raba matan manzon Allah. In aka gaya masu sunan waɗannan mutane sai ka sha mamaki, waɗanda suka rarraba matan manzon Allah ba in ya bar duniya, ka ji sai ka ce suna da garanti zai riga sa barin duniya. An lura? To sai aka ce mana duk waɗannan abubuwan ya haramta a gare su. Wala an tankihu azwajahum, ballanta ne ku ce za ku auri matansa min ba'dihi, bayan yayi wafati, aw talaqihi lahunna, ko kuma in ya sake su. Abadan, ha abada. Ko mace ta sake, annabi ya sake ta, to ita ba ita ba aure a wannan ayar. In kuma ta yi aure, da ita da wanda ya aure ta din suna mumine ne su, da ita da ta da aka aure ta da wanda ya aure ta, har yanzu suna nan musulmi? Yawwa, sun fita daga musulunci. In an fita ne to sai a yi. An lura? Kuma shi ma a nan gun gaba da ya au talaqi hunna, ko in ya sake su, kaga ai manzo Allah a lokacin sa bai taɓa yin saki ba ko? Haka ne? Haka ne? Kun yarda kun bani gari? Ba akwai wata baiwa Allah da aka ce aka zuga ta aka yi mata wani kisa irin ta mata, aka za ta furta manzo Allah wata kalma, ya ce ya sake ta, matarsa ce, amma sai wata daga cikin gidan ta koya, babba a gidan ta koya mata wata magana da annabi ya zo ta yaba masa, ta ce ni a'udhu birrahmani minka. Na lura haka ake faɗa masa, ya fi son wannan kalmar, ita kuma ba ta sani ba. Annabi ya zai faɗa ce inni a'udhu, ko mumini ne mace ta ce tana neman tsarin Allah da kai, ko kana son ko budurwa ka je ta ce Allah ya tsare ta, Allah tana neman Allah ya tsare ta daga sharrin, ya tsare ta daga kai. Ai mutum ya nena zuwa neman auren ko inda yana son ya zama lafiya da matarsa, ba zai zama alaƙaƙai ba, aure alaƙaƙai ba ko. To shine sai ya zamo manzo Allah ya furta mata kalmar, to shikenan dada. To yanzu wannan wani zai aure ta kuma ga ta yarinya, ka gani ko? To haka. To sannan kuma bayan nan manzo Allah ne ya batun za a yi wata ƙadiyya za ta samu, za ta faru bayan bayana, amma sai wakkala wa Imam Ali, kai ne mai zartar da hukunci na in bayan bana nan, abin da ka zartar ya zartar. Daga cikin abin da ya wakkala Imam Ali har da batun cewa a matan da ya bari ɗin nan, manzo Allah ya gaya masa kala abin da in tai ka sake ta, in ka sake ta kuma ni ne na sake ta, kuma duk wanda ka sake ta ta tashi daga ummul mu'minina. To kuma tabbas qadiyya ta zo, Imam Ali ya saki wata daga cikin bayan wafatin manzon Allah. Amma ni fa ba suna zan faɗa ba, mutum da ya je karatu ne, har gaje ta karatu, a je a yi karatu. To bayan sa Imam Ali ya saki wata, amma duk da ya sake ta kaga ba za ta auri ba, domin mutum ya aura ya fita daga musulunci. An lura? To shine. To saboda haka aka fidda wannan hukunci, aw talaqahunna abadan, har abada. Wa hadha hukumun khasun bir rasul, shi ma wannan hukuncin na manzon Allah ne, shi kadai ne ya haramta auren masa matarsa bayan Allah madaukakin ya bar duniya. Ma'ana wannan hukunci shi aka yi wannan kususiya. Inna zalikum, domin wa'ancan abubuwan da aka lissafo shige-shige gidan nan ya kasance ida'ur rasul, cutar da manzon Allah ne. Kana inda Allahi ko inna zalika ko inna zalikum inda Allahi kana inda Allahi azima. Wannan hakan cutar da manzon Allah din ya kasance babban abu ne. Zamban aziman, zunubi ne mai girman gaske. Fala tata'arradu lahu, kar ku kauda kai gabaninsa. Kai akwai gagarau fa, ai ba ma sai Allah ya dinga maimaita irin wannan ba ko? Kaga bisa ladabi yanzu abin da ake a ciki, ai za ka ga manya-manyan malamai bayan Allah yanzu suka bar duniya ko? Dubu kamar abin da ya shafi irin kamar matar Imam Khomeini ko? Kamar an mun da nan Najeriya, wa ka ji labarin cewa bayan Shehu Dan Fodiyo an aure wani ya aure matar Shehu Dan Fodiyo? An ji wannan labarin? Kaga ai babu ko? Ga irin su Imamu Khomeini da sauransu. To kaga kamar ire-iren wannan ladabi ne na ɗora al'amarin akan hukunci na manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, in dai wannan mutanen na tare da su mutanen ƙwarai ne. Yanzu masu kuskus waɗanda suka lissafa alhalin suna sallah bayan manzon Allah har aje jihadi tare da su, amma sun leƙa gidan manzon Allah, wannan wace in annabi ya mutu wancan zai aura, wancan kuma ya ce in annabi ya mutu wancan zai aura. Wannan mutanen ƙwarai ne na tare da annabi? To ba zan faɗa muku, ba zan faɗa suna ba. In karatun ka ya kai ka za ka ga ko da waye da waye suka yi wannan lissafin, kuma da wace ce da wace ce aka ce za a aura. An lura ake musayar message. Bari ya na magana babba ce. To shine yake ce fala ta ta'arradu, ya ce in tubudu ai in tazharu shay'an, in ma law tazharu shay'an, ko da ma ko kun bayyana wani abu, ko in kuka bayyana wani abu da yake ranku, mimma nuhitum anhu, na daga abin da aka hane ku, aw tukhfuhu, ko kuka ɓoye, ma'ana ko ku bayyana abin da yake zuciyarku ko ku ɓoye, ka gani ko? Fa inna Allaha kana bi kulli shay'in alima, fa inna Allaha kana aliman, Allah masani bi kulli shay'in, da komai, ko da ma ba ku ware kanku ba, mu mun san me kuke shiryawa. To saboda haka mun haramta auren matan manzon Allah bayan ya bar duniya, haramun ne ga kowaye mutum. To saboda haka aka ce mana fa yuhasibu alai, kuma Allah in kuka aikata zai yi hisabi akan wannan abin da ya hana a yi ɗin. An lura? To yanzu ina jin nan ne ƙarshen ayar da muka karanta yau. To kun ji darussa ne a cikin wannan ayar masu tarin yawa, tun daga lokacin manzon Allah da kuma wa zamanin mutum da yanzu muna yin addini ne a aikace. Allah ya azurta muna da jagora mai koyar da mu addini a aikace, kuma mun san yadda yanayi yake gudana a gidajen, musamman in ka ɗauka kamar gidan su Said Hafizahullah da kuma almajiransa, wakilan yan uwa na kowane gari, ga ma'amalar da ya kamata yan uwa su yi da matan malamanmu da kuma matan junanmu, mu kanmu a junanmu. Wannan dokar ta gidan manzon Allah haka take a gidan kowa. Ana faɗanta ne bigiran manzon Allah ya zama maudu'i tunda kansa aka faro, amma ta shafi kowa. Amma batun cewa in mutum ya bar duniya haramun ne wani ya auri matarsa, ya hau kan kowa? A'a, wannan matan manzon Allah ne ake faɗa, saboda su wa'ancan ɗin suna da target ne na cin mutunci ga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Ba a sake sabon miji ba ma makiri, yaya ka ji hadisai ana raba ko wani abu? To ka kila wata ta wani abun da mijinta in ya ce aya ta ce haka annabi yake, ko da zan fito da su ɓarnannukan da sunan zamantakewa aure, kila an ce wata ce ta ce haka ma annabi yake yi da ita. An lura? To ka gani ba ma a yi ba. Ku ji wasu abubuwan da ake kawowa, a ce an zo kallon rawa, an zauna a cinya annabi, an yi wane ne duk a waje. Amma nan kuma ka ji dokokin da Allah yake kafa, ba ma wai a'a zama a cikin gidan ma an hana, balantane in za a yi magana da su, a yi magana da su daga ɓoye. Kaga to kamar irin wa'annan abubuwan darasi ne Allah ya ta'ala ya ba mu ikon aiki da su, da ikon sauke haƙƙin wa'inda suke da haƙƙi a kan mu, da kama da ƴan uwanmu da malamanmu. Allah ya ƙara sai lafiya. Ma salatu ala Muhammadin wa ali Muhammad. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad wa ajil faraja. To.